Shi dama al'amarin siyasa, an ce an kada gangan siyasa, to kowane lokacin siyasa yana zuwa da nashi peculiar abubuwa. Ya danganta ga irin hali da ƙasa take ciki, ya danganta irin halin da jam'iyya mai ci ke ciki. To wayannan abubuwa guda biyu su yake determining wani irin taku na siyasa za a ƙasa. To saboda yanayi da halin da ya kawo wannan gwamnati mai ci da kuma ta zo ta yi amfani da halin da ƙasa ta faɗa ciki da farin jinin wani tsohon shugaban ƙasa, Allah ya ji rai, Muhammadu Buhari, da kuma halin da tsohon jam'iyya PDP ta sa ƙasa a ciki, ya sa ya ba mu wannan gwamnatin nasara har ta doke jam'iyya mai ci akan mulki, ita ta samu ta kafa mulkinta. To ana ganin kamar tafiya zai yi, wannan sabon shugaban ƙasa ya dora akan inda Muhammadu Buhari ya tsaya, sannan a ga me za a wani amfana al'umma za ta gada a cikin shirin.
aka tsaya.
Sai aka zo aka samu saɓani da bambancin ra'ayi da kuma tsare-tsare, tun da dama mu jam'iyyar a Najeriya ba wai ana binta ne ana tafiyar da ita ba ne bisa tafarkin abin da ake kira ideology.
Ne ƙa'ida.
Ka'idoji, ka'ida, aƙida.
Ne aƙida.
Yawa. To saboda haka muka samu kama halin da muke ciki. Aka zo har wannan gwamnati ta kai shekara 3 da ƙari, ta kusa gamawa. To yanzu sai aka fara tunanin to an kusa kai ga gaba da za a nemi canjin mulki, canjin gwamnati, a ƙara wata zaɓen. To a nan ne fa ita jam'iyya, dama an ce da na gaba ake gane tsawon Ruwa.
zurfin ruwa.
Sauran jam'iyyun adawa suka sa ido suna kallon tukuna yaya ita wannan za ta kaya nata wajen share fage da kuma fito da waɗanda za ta tsaya takara a kakan zaɓe na 2027. Da ana da ɗin a'a ai za a yi consensus, a'a ai za a ɗaya ne kawai ba tare da kowa ya takara ba, a ce kawai shugaba Tinubu shi za a tsaida. To har aka kai wannan matakin, yanzu dai aka ce a'a bari dai farko dai tukunna aka fito da wata tsari na cewa gyare-gyare da aka yi electoral law da ake cewa Dokan zaɓe.
dokan zaɓe.
Aka gama share duk gyare-gyaren na 'yan majalisu, suka rafka hannu ba tare da sun reading between the lines.
Ba su bincike ba.
ba su Fahimci yawa.
Ba su yi nazari sosai ba kenan.
Akwai abin da Hausawa ke kira lauje cikin naɗi. Ko?
Eh, an yi kudindine kenan.
Yawa, ba su gane ba, suka tsaya.
Ko ba su yi tambaya ba a musu dalla.
To ga su kuma goyon boko ne a ciki, ba san ainihin irin abin da aka kulle cikin tsumma ba. Suka yi ruwa suka yi tsaki, suka je aka buga tambari, aka ce eh an An amince.
An amince. To sai gashi wasu da yawa sun abin ruwa ci su kuma.
Alhaji, bayan an amince ɗin nan, gwamnoni suka taru suka je gurin shugaban kasa, to yanzu dai an yi electoral law, abin da kake nema ya faru, amma mu mun zo mu ce mun baka kanmu, za mu tsaya tare da kai, za mu tabbatar maka da mandate ɗinka ya tabbata. Amma fa mu ma kafin kai mana haka, mu ma muna so ka ba mu goyon baya cewa mandate ɗin 'yan majalisu mu kuma yana hannun mu.
To sai abin da suka mai dabara kenan.
Abin da Dabaran da Yawwa, to A Najeriya ka san mun san muhimmancin gwamnoni a jihohinsu.
Su kuma sun ɗauka za a ba su automatic ticket. za a ce su zarce.
Kamar yadda shugaban ƙasa yana da mahaukacin ƙarfi a duk kusan duniya, in kana neman shugabannin ƙasa da kundin tsarin mulkin ƙasarsa ya ba su enough iko da mulki, to Najeriya tana ciki.
Suna da ƙarfi.
America, US president, Nigerian president suna cikin shugabanni masu cikakken iko. In ban manta ba, da lokacin Shagari muna yara, ai yadda ake kwatanta shugaban ƙasar Najeriya kenan. Ko ba haka ba ne?
Eh.
Shugaba mai cikakken iko saboda irin ikon da kundin tsarin mulki ta bashi. To haka gwamnonin jihohi su ma suna da cikakken iko a gwamnoninsu.
Ka gane?
Ka gane ai. Ina jin gwamna ɗaya ne ya fito ma ya lokaci yana gwamna ce shi a daina kiran shi gwamna mai cikakken iko, Malam Nasir El-Rufai. Baya so ana ce mishi executive governor, shi ya fi so kawai ana kiran shi governor.
Ina kiran shi ya linka.
To saboda haka tahiya yayi tahiya, aka zo aka yi a gwamnoni suka mara wa shugaban kasa, suka ce sun tabbatar mishi da mandate. Ko abin da muka gani jiya wajen zaɓen primaries election na APC, presidential abin nan, presidential election ɗin nan da aka yi, presidential ticket election, ai kawai an yi tsari ne don kada a ce shi kaɗai ya tsaya. A ƙwarai mana.
Me ya faru?
Saboda na tsaye dai wa ya san Stanley Osifo? Ka fahimta ko? Ba wanda ya san Stanley Osifo. Sannan kuma da ya zo Ya sai fom a miliyan 1, a miliyan 100.
Shi ma ya sai fom ne?
Ya zo yi takara, mutum wajen kusan miliyan 12 suka je suka yi rajista a wannan party. Sannan mutum miliyan 11 suka zo suka kaɗa kuri'a. Sai ga shi shugaban ƙasa ya tashi da miliyan 10.
da ɗari tara da 99 da 360 da wani abu. Kaga dai akalla kawai sai mu ce kusan miliyan 11.
To shi kuma
Shi wajen sai ya samu 'yan tsiraran 16, 16,000 da 'yan ɗarurruka
A ya yi ƙoƙari ma, 16,000 A'a, ba wai a gani na ba, muna tattaunawa ne.
A ganin ka ba.
Kai ka san kai yanzu ka faɗa. Ai tun daga farko shimfiɗa da kai a kansa ka nuna cewa ma ya san shi.
Yawwa, to shi yasa ba ni ba, ba ni ba.
Eh, a da ba mu ba.
Bayan Bayan an gama zaɓen nan, an faɗi sakamakon zaɓe, irin hasashe da bayanan da mutane suke a cikin kafafen yada kafafen sada zumunta ke, wasu na ganin tunanin anya wannan ma abun ba stage manage ba ne, ba shiri aka yi ba, a maimakon dai a fito a je.
Ai nazari kai.
Akwai ma wani rubutu da ya ce abun nan ai is gentlemanly consensus. Ka fahimta ai?
Eh, na gane.
Wato consensus ne, amma irin na cikin dattaku aka yi shi. Wasu haka suke kallon abu. To abin da ya faru da ya faru, yau an kai ga matsayin da ƙananan sanatoci da House of Reps ne an yi ƙato na bin ƙato, kuma da yawa cikin 'yan members ɗin House of Representatives ɗin nan, da yawa da dama a cikinsu ba za su dawo kujerunsu ba.
Oh, ba za su ba ma za su tsaya takarar ba.
Ba za su, an gama da su.
Eh, ina nufin ai a primary ne.
A primary,
A wato zaɓen fidda gwani. Su ba a fidda su ba.
Ba fidda su ba.
Ba su zama gwanaye a mazaɓin su ba.
Yawa, to abin da wannan ya nuna kuma, saboda wancan tsarin mulki da suka rufe idon su, aka sa musu bakin gyale a ido, ban sani ba, suka rafka hannu. To wannan gyaran tsarin Shi a ba shi ba ne.
Shi ne ka da su?
A cikin lauje yake ai.
To me ya ka da su?
To yanzu ga su sun faɗi. Da da ne wani zai ce tunda ina da mabiyana, ina da kuɗi, bari in koma wani jam'iyya mai ƙaramar ƙarfi in ce ni zan yi takara, ai jama'a na da jama'an da na tarar a party din za su sa ni in ci. To yanzu wannan tsarin shine ya hana su komawa. Za ka iya komawa ta jam'iyya,
Amma akwai wani Amma kwanan nan muka je akwai wani shari'a da aka yi a kotu wanda ya nuna aka tsawaita da tsawon lokaci da sauransu.
amma ba za ka iya takara ba.
Akwai wannan batu ne a ciki na cewa ba za ka iya tsallaka daga wata jam'iyya ban ka faɗi ka koma?
Eh, ai shine akwai section ɗin, na manta section ɗin, akwai section da ya faɗa ƙwarai kuwa, shine ai gyaran aka yi a 2006 ɗin aka
Ina nufin Eh, na san ai wannan gyara, amma nake cewa kwanan nan ya wuce bai kai kwana 7 ba aka yanke hukunci a kotu cewa na farko dai lokacin da aka ce za a daina sayar da fom, lokacin da aka ce jam'iyyu su tabbatar sun gama zaɓen su na share fage ya yi kaɗan, ya kamata a faɗaɗa shi, wato a ƙara tsawaita shi.
cewa
An kuma dama wasu ne suka kai ko kuma sun ci nasara akan wannan. To shine nake tambayan ka, ko wancan batu na canza sheka kamar wanda suke raɗe-raɗe har a shi a cikin hukuncin?
A ban da shi.
To,
Ai shi wannan dokan zaman kanshi yake. Shi dai kawai shine idan baka samu tikiti a wata jam'iyya ba, kai defection ko koma wata jam'iyya, kana da ikon ka koma, amma ba za ka sayi tiket ka tsaya takara ba.
amma To har yanzu wannan yana nan?
Har yanzu wannan yana nan.
To doka tana nan kenan.
Ai shine laujen da basu gani ba. Su sun ɗauka yadda shugaban ƙasa ya samu smooth sailing, kuma za su smooth sailing.
su ma samu
To ta ina za mu alakanta wannan bayanai? Me yasa na ɗauko wannan bayanin tun daga tarihi har zuwa yanzu? Shine yawanci wayannan 'yan jam'iyya da suka faɗa a jam'iyya mai shi ɗin nan, Wasu 70 kuma ina so ka sani cewa yawancin su masu suna da ƙarfi, wasu sanatoci da wasu 'yan majalisu ne, suna da ƙarfi, suna da mabiyansu.
Wasu 70 fa aka ce.
Abu biyu ne zai faru yanzu.
Amma
Na ɗaya, wasu za su gwammace cewa bari su zanna a cikin jam'iyya.
Haka ne, shi mata aiki.
Tun da aka mai da su 'yan mora ne ko 'yan bowa, wanda mara gata a cikin sani ba.
Yan bora da yan mowa ba.
Tun da aka mai da su 'yan mora su ne 'Yan bora ko?
Yan bora, eh.
Tun da aka mai da su 'yan bora, za su zanna, za su yi ɗigim a cikin jam'iyya, amma za ta yi masa zagon ƙasa. Ka fahimta ko? Su kuma wasu kuma za a ce to su sun yi fushi sun fita. Za su koma su je su ƙara ma wata jam'iyya ƙarfi. Dama kuma kila 'yan jama'an da wasu candidate ɗin wani jam'iyya yake da bai wuce wannan jama'an da wannan candidate ɗin zai zo mata da shi cikin jam'iyyar ba. Ka fahimta ko?
Na fahimta.
To za a samu wannan miskila, kuma opposition suna nan suna kallon irin wannan kurakuren da ita jam'iyya, shi yasa na ce da na gaba ake sanin zurfin ruwa. Duk wayannan kurakuren da ita jam'iyya mai ci ta yi a irin wannan abubuwa, su kuma suna nan suna ƙoƙarin gyarawa. Tun farko Tun farko shi yasa kaga ADC ta ce ita ma tun farko tukuna ba za ma ta yi zoning shugabancin ƙasa ga wani region guda ɗaya ba.
Za a bar su su gyara?
A buɗe ta bar abu. Kowa ya zo a gwara, shine ainihin democracy ne. Dama ai akwai abin da ake kira internal democracy na cikin jam'iyya da kanta. Yau ta ce mu daga kudu kake, daga yamma kake, daga gabas ko arewa, ka zo ka sayi form ka yi takara. Ƙato ya bi ƙato, a yi zaɓe. In ka ɗauka, in ka ci, to ko daga ina ka fito ka tsaya takara.